Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 80. Ta yi maganar cikin ɓacin rai kafin ta ce, "Falon baƙi kike, in kin gama abin da ya kawo ki, ki tattara ki bar min gida." Tana kaiwa nan ta ja ƙofar ta ciki, yanda ba za ka iya shiga cikin gidan ta falon ba. Ta wuce ɗaki rai a ɓace. Arab na zuwa Ikram ta sanar da shi abin da ake ciki. Kai tsaye ta sai Hassan ya ce ga matarsa ta zo gidansu. Hassan wanda ke ta fafutukar neman aiki don yau tun safe ya fita. Nan da nan ya hau a daidaita da sauri ya taho, zuciyar shi na sake tafasa da iskancin Nuratu. Ita kuwa Nuratu rai a ɓace ta ci gaba da zama, don dole kafar ta kafar mijinta. Arab ya kalli Mundo ya ce, "Ki je Sani ya sauke ki kawai. Na zo na ɗauke ki." Kai ta jinjina haka ta fito ta koma fat ɗinsu jiki a sanye. Ta ɗauko jaka da wayar ta suka wuce gidan su Hanifa. Mundo ba su daɗe da fita ba. Hassan ya iso gidan yana tafiya cikin hanzari. Arab ne ya kau da kai wanda hakan ya sa shi shiga ciki da sauri. Shi ma ya bi bayan shi. Bayan ya sa an kira Ummi don ba zai yarda da wannan iskancin ba. Ummi bata so fitowa ba, sai dai bata san me Arab yake tunani ba. Nuratu na ganin Hassan ta taso a guje ta kankame shi tare da dukan ƙirjinsa. Gani tai kamar ma ƙiba ya ƙara da kyau. Hannunta ya riƙe ya ce, "Nuratu, behave yourself please." Daidai nan Arab ya shigo. Wani kallo ya mata ya ce, "Madam, na ɗauka na sanar da ke kar ki ƙara mana zirga-zirga a gida." Wani kallo ta Arab ta ce, "Kun dai ji jiki wallahi. Wai daga tafiya shine kuka yi kicin kicin kuka kulle shi kuka hana shi dawowa. Wai a wani matsayin ma kike kiran kanki?" Wani mungun kallo ta masa ta ce, "Ya wuce matsayin mahaifiyarka, tunda dai ni matar tsohonka ce." Baki ya taɓe ya ce, "A yaushe kenan? Ko kin manta na faɗa miki da ke da matar titi ɗaya na ɗauke ku? To faɗa min waye maɗaurin aurenku?" Da mamaki take kallon shi, Hassan ya kalle shi shi ma, don ya ji maganar ta girme shi. Sai dai ya san huce haushi Arab ke son yi. Bai saurare ki faɗa min waye nashi wanda ya wakilci ɗaurin aurenku. Tana hura hanci ta ce, "Me kake nufi?" To limamin garinmu ya ɗaura. Shaidu fa, mu a kaf dangin shi ba wanda ya san da zamanki. Kin ga kuwa da ke daga titi ɗaya kike a gurinmu. Ai tuni ta yi tsalle tana neman kai wa Arab duka. Dan mace ce mai tsananin zafi. Gashi ba ta da haƙuri. Ga sauran hannu da take ganin ba wanda ya isa ya rama. Hassan ne ya yi saurin riƙe ta ya ce, "Nuratu ki bari please. Kai ma Arab ya isa haka. Kana nufin zaman banza mukai?" Arab wani takaici ma ya sake kama sa. Out of anger ya ce, "Yau ina so a yi ta ta ƙare, shi ya sa na kira Ummi a yi a gabanta. Ga matarka nan ta dawo, in har ka bi ta a karo na biyu ina so ka san mu ma mun haƙura da kai kenan har abada. Sai Ikram da Ilham ka tabbatar ba za ka sake ganin su ba. Kuskure na farko shine ake kiran shi kuskure, amma in aka yi wani ya zama ganganci." Ummi ce ta masa alama kan ya isa haka. Arab sai yanzu ya ankara ma maganganun sun yi tsauri ya faɗa wa mahaifinsa. Yana tuna nasihar Mundo. Ta ɓangaren Hassan bai yi wani dogon tunani ba, yana kallon Ummi ya ce, "Ba inda zan je Arab, daga yanzu har Allah ya ɗauki raina ina tare da 'ya'yana. Ina kuma sake neman gafarar ku kan abin da na aikata muku." Wani murmushin gefen baki Arab yayi yana kallon Nuratu ya ce, "Madam kin ji ko? Yana da gida a nan mai ɗaki ɗaya, in kina son shi son gaske sai ki biyo shi ku tare." Ya yi maganar don kai ƙarshen ta. Tsaki ta ja cike da takaici ta ce, "Kai na maka kama da wacce za ta zauna gida mai ɗaki ɗaya? Sannan me ya hana ka bar shi ya zauna a nan in ba wulaƙanci ba?" Gudun faɗawa halin da ya tsinci kansa. A fusace ta ce, "Mene?" Arab ya sa hannu ɗaya cikin aljihu ya ce, "Ƙasƙanci yake gudu. Aƙalla wannan karon mallakinsa ne." Jikin Hassan ne ya yi wani mungun sanyi. Ya tabbatar ya faɗi hakan ne don ya kankaro mai mutunci. Throw pillow ta ɗauka na kan kujera ta maka wa Hassan ta ce, "Ni za ka wulaƙanta Hassan? Ni Nuratunka? Ka manta na sa aka juya mahaifata saboda kai? Don duk kada na raba hankalina wurin kula da kai? Wai yau kai kake nuna min 'ya'yanka da waccan mayyar su ne mutane? Wata 3 kacal?" Kalaman da suka sauka kan kunnuwanta kenan. Ummi ta ce, "Wata 3 kacal ya baya tare da ke. Kika haukace haka." Ta yi murmushin gefen baki tare da girgiza kai ta ce, "Ashe ke raguwa ce." Ta juya ta bar falon Arab. Arab ji ya ummin shi ta burge shi. Tabbas mai haƙuri in aka kai shi bango ya iya mai da martani. Ya kalli Nuratu ya ce, "You are so selfish. Wata 3 kin kasa daurewa, amma kin raba Ummi da shi tsawon shekaru 17." Nuratu wani baƙin ciki ya cika ta.
Ta yi kan Hassan tana cewa, kana gani ana tozarta ni ba za ka iya ɗaukar mataki ba. Hassan ya sake riƙe ta ya ce, ba na son shirme, ni na sa ki juya mahaifarki. Sannan ra'ayinki ne, ban tilasta miki bai zama da ni ba. Gidan nan kuma kar ki ƙara zuwan shi. Yana kaiwa nan ya ja ta waje ya sa ta a mota. Ihu ta hau yi tana dukan sitiyari. Shi dai ya fita daga gidan. Munɗa ce ta kalli gidan ta sake duba adires ɗin da Hanifa ta bata. Tabbas nan ne. A hankali ta fito tare da kiran wayar Hanifa. Da sauri ta ɗaga, jin ta iso ya sa ta fito. Cike da murna suka runguma juna kamar sun daɗe ba su haɗu ba. Kallon girman gidan take yi don kana ganin shi ka san gidan yawa ne na babban mai kuɗi. Fat ɗin Ammu suka wuce kai tsaye. Suna shiga Hanif ya rugo a guje ya ɗane ta. Rungume shi ta yi cikin matuƙar jin daɗin ganin shi. Ta miƙa mai jakar hannunta. Irin gift bag ɗin nan ta ce, ga birthday present ɗinka. A yi haƙuri ban kawo da wuri ba. Cike da murna ya amsa ya yi ciki. Yana ƙwalla wa Ammi kira. Sanye take da wani haɗaɗɗen lace. Ba kwalliya ta yi ba sai dai ta yi kyau sosai. Kallon juna suka yi cike da jin daɗi, ta ƙarasa ta tsugunna tana gaishe ta.
Ammi tana murmushin da ya kasa barin fuskarta ta amsa. Ta ce, tashi ki zauna. Cike da kunya ta girgiza kai tana gyara zamanta a ƙasa. Dariya Hanifa ta yi ta ce, kin gani ko? Dama na faɗa miki kunya ce da ita kamar mutanen da. Kallonta take cike da sakewa ta ce, tashi ki zauna kan kujera kin ji, ki saki jikinki. Munda tana murmushi ta ce, Allah nan ma ya yi. Miƙewa ta yi ta ce, bari na koma ciki ku ji daɗin sakewa to. Mu ɗaki za mu shiga Ammi. Maganar Hanifa ce ta tare tata. Komawa ta yi ta zauna. Hanif sai faman buɗe motar shi ta wasa da Munda ta kawo mai yake yi. Ke ma da ƙoƙari har da wani wahalar gift, cewar Hanifa. Ba komai, ai ƙanina ne ni ma ko Hanif? Ya ɗaga kai yana dariya ya ce, bin ki ma zan yi. To shi kenan abinmu. Haka suka shiga ɗaki. Ammi na sake jin daɗin ganin 'yar tata da ƙawa kamar Mundo. Yarinyar da bata taɓa kawo wani gidan ba sai yau. Sosai take jin daɗin kasancewarta cikin rayuwar Hanifa. Tana ganin aƙalla tana da ƙawar da za ta dinga ɗebe mata kewa.
Banda gida irin wannan, da Husna ya kamata a ce akwai shaƙuwa sosai tsakaninsu, sun zama aminan juna. Ta yi iya ƙoƙarinta na ganin hakan ta kasance, sai dai Hajiya Zinnira ta riga ta gurɓata tarbiyyar yaran nata. Ɗaki suka shiga suka zauna, a kan gado suka hau hira. Ammi ta sa Danejo ta kawo musu abincin da aka shirya domin su. Ko da ta shiga ɗakin Mundo ta shiga banɗaki yin alwala. Hakan ya sa ba ta ganta ba. Ta ajiye kayan abincin sannan ta juya ta fita. Cikin taka tsantsan kada a kai wa su Uwaliya wani rahoton a kanta. Jin ba wani abu da ake buƙatar ta yi ya sa ta juya ta koma ɓangaren su. Mundo ta fito suka yi sallah, sannan suka ci gaba da hira. Har sai ƙarfe 5 Arab ya mata tas akan yana waje. Danejo tana zaune tana yanke farcenta, wanda duk tsufa ya sa ya canza. Uwaliya ce ta shigo cikin faɗa ta ce, don iskanci me ya sa ba a sanar da ni an yi baƙuwa a ɓangaren Hajiya ƙarama ba? Danejo ta ce, ki yi haƙuri, gani ne baƙuwar Hanifa ce. Ko ta Hanif ce wajibi ne duk wani mai shige da fice a gidan nan in san da shi. Balle wannan da Husna ke cewa Bafillatana ce, sunanta kaɗai zai sa ka san daga riga take. Wa ya san ko wani abin za ta kawo musu? Ta ƙara da cewa, ko daga jin wannan suna wai Mundo, kamar wata faifayi. Ko koma dai menene kar ki sake min haka kin ji na faɗa miki.
Danejo a rikice ta kalli Uwaliya ta ce, me kika ce sunan baƙuwar? Wani kallo ta mata ta ce, Mundo ne ko Manɗo? Ni ko yaji ne ba damuwa na yi ba. Danejo ko takalmi ba ta sa ba ta ja baya ta fice cikin hanzari. Sauri-sauri take gudu-gudu kasancewar girma ya sa ba za ta iya gudu sosai ba. Tana tafe tana girgiza kai, tana cewa Mundo ta, na san ba ta kai ta ga manyan mutane haka ba, ƙila suna ne kawai. Ta faɗa duk da haka ba ta karaya wurin zuwa ɓangaren Amma ba. Ganin babu takalmin da ta gani ɗazu ya tabbatar mata baƙuwar ta wuce. Ta yi hanyar waje, cike da fatan Allah ya sa ba ta jima da fita ba. Gwiwarta har ta fara zafi, don kwanan nan ciwon ƙafa take fama da shi. Hanifa ta kalli Arab da ke cikin mota ta gaishe shi. Mutumin ba ƙaramin shakkarsa take ba, don sam ba wargi a fuskar shi. Kallonta ya yi ya ce, Hanifa, yanzu dai sai a daina yi mata ƙorafi tun da ta zo. Tana dariya ta ce, insha Allahu. Ta kama ƙofa za ta shiga ta ji an ce Mundo. Cak ta tsaya saboda yadda ta ji kiran da kuma muryar mai kiran. Hanifa ita ma ta waigo. Shi ma Arab sai da ya kalli matar ta madubi. Don yadda aka yi kiran ne kira ne cikin kakkausar murya mai tattare da alamomi da yawa.
Hannunta ta saki a hankali daga jikin ƙofar a tsorace ta fara waigawa. Yanda Arab ya ga yanayinta ya sa shi fitowa daga motar. Da gudu ya ga ta ruga hankali a tashe shi ma ya bi bayanta. Tana zuwa kusa da Danejo ta rungume ta ta sa wani irin kuka mai matuƙar wahala, wanda kana iya fahimtar halin da mai yin sa yake ciki. Kuka take iya ƙarfinta. Hanifa ta ce, "Inna Daneji dama kun san juna?" Arab jin sunan Daneji mamaki ne tsantsa ya bayyana a fuskarsa. Daneju, matar da suka yi ta nema ko ya ce suke ta nema ita ce a nan? Kuka suke dukkaninsu na farin cikin ganin juna. Arab ne ya mata alama da ta yi shiru. Hakan ya sa ta yin shiru amma suna ƙanƙame da juna. Salama ce ta kalli Rahina ta ce, "Wallahi tashi ki tattara ki koma cikin gari. Sam baƙin cikin ku ba zai kashe ni ba. Ni ganin wannan tsohon cikin ya fi komai ƙona min rai yanzu a duniyar nan. Kin hana ni shiga mutane. Yaushe rabon da wata ƙawata ta zo gidan nan? Banda iskanci so kike ki haihu a ci gaba da ganin ki a nan? To ba zai yiwu ba. Ni wallahi ba za ki ci gaba da zubar min da mutunci ba ehe." Rahina tana kuka ta ce, "Umma don Allah ki yi haƙuri, kar ki tura ni gidanku. Wallahi da in je nan gwara na je ƙauye." To ki fito da uban shegen ki aura. Haba wannan wani irin bala'i ne? Kina zaune shashasha yarinyar da ta taho daga daji ta auri mai kuɗi. Yanzu haka ranar aka ce min makaranta take. Ni fa ba zan yarda da wannan ƙasƙancin ba kin ji na faɗa miki. Ko ba ki yarda ba, babu inda za ta. Nan ne gidan ubanta, sannan mutuncinki da kike magana tuni ya riga ya daɗe da zubewa. Kalaman Jauro ne suka daki kunnenta. Ta waigo za ta yi masifa ta gan shi riƙe da leda ta ce sannu da zuwa. Dama raina ne ya ɓaci, kalli ƙafafuwanta yadda suka yi sintim. Ga baƙin cikin ta ja mana abin gori kaf dangi ita kaɗai ta taɓa yin cikin banza. Ta yi maganar tana amsar ledar tana buɗewa. Ganin kayan ƙwalam na tsire da yogurt ya sa ta sake dariya ta ce share ta ma, mu je ɗaki mu tattauna. Ya san halin Salama sarai shi ya sa bai yi mamaki ba. Rahina kam hawaye ta share tana mamakin rayuwa. Yadda yanzu tsakaninta da mahaifiyar tata banda hantara da wulaƙanci, ba abin da ke haɗa su. Saɓanin lokutan baya da take nuna mata so da tarairaya na uwa. Kallon wayarta ta yi wanda Sallau ya turo mata katin 200, saboda saƙon taimakon kati na gaggawa da ta tura mai. Hawaye ta share ta fara lalubo lambar wani saurayinta da ta kusanta a watan, sai dai yana ganin kiran ya kashe. Da ta sake kira ma sai ji ta yi an ce a kashe wayar take. Haka ta ajiye ta yi zugum tana sake fahimtar lallai rayuwar nan abin tsoro ce. Lokaci ɗaya kowa ya juya mata baya. Bilal ne ya kalli Minal, sannan ya sake matsowa ya ce, "Yau dai duk wani abinki sai kin sauke shi." Ya faɗa yana ɗan ɗaga mata gira. Matsawa ta yi daga inda yake ta ce, "Wai ni ana dole ne? Na ce ka san ba za ka iya ba akan me ka ce za ka yi?" Nan da nan ya ɗaura fuska sosai ya ce, "Wai kina nufin kuskuren da na yi kacal akan shan giya shi zai sa ki yi ta wana ni? To wallahi yau sai dai a yi ƙunar baƙin wake. Wata 4 hauka ne? Gaba ɗaya kin gama raina min hankali. Kullum na dawo sai na ga ƙofa a garƙame. Ran da na yi sa'a kama ki sai ki ce al'ada kike. Haka ne wata ina ƙoƙari na ban sha komai ba. Shi ne daga ranar tsautsayi ya afka sai ki ce komai ya ruguje? Dan kin maida ni wani sauna, shi ne yanzu ma dan tsautsayi ya sake arfawa ki ce komai ya ruguje?" Hararar shi ta yi ta ce, "Ni dai na faɗa ma, sai ka yi wata guda cir babu wannan abubuwan guda biyu." Ta san tabbas ba zai iya ba, shi ya sa take ta amfani da hakan. A fusace ya miƙe ganin ya yo kanta ya sa ta ruga ɗaki, sai dai kafin ta ja ƙofa ya hankaɗa ƙofar. Ganin idanuwansa sun yi ja ya sa ta ce, "Ka fa bari ba na so." Da ƙarfi ya cafko ta ya shiga sumbatar wuyanta cikin ƙarfin tsiya. Ta sa hannu ta ture shi. Nan ya kai ta kan gado yana neman ƙwatar haƙƙinsa. Ta ce, "Amma kai ka min alƙawari sai ka daina ko? Wallahi na daina daga yanzu. In kuma har na sake na ji ki min duk abin da kika ga dama." Tana ƙwace jikinta yana sake danne ta. A haka dai mai afkuwa ta afku. Ai kam ya sha yakushi da cizo. Don saman hannayensa har sai da jini ya ɗan fito. Ihu kuwa ta sashi kai ka ce a kan Minal aka fara raba mace da budurci. Gogon naka kuwa ji ya wani sabon yanayi wanda bai taɓa shiga ba. Dan yau ce rana ta farko da ya ɓalla mace daga ledarta. Sai surutan banza yake na ƙaunar da ya ce yana mata. Nuratu ce ta kalli ƙaramin gidan da Alhaji Hassan ya kawo ta ya ce, "Nan ne." A fusace ta juyo ta ce, "Wallahi na fi ƙarfin zama a makamancin muhallin nan, kai ka sani. Don Allah Hassan ka zo mu koma." Kai ya girgiza fuskar nan tashi babu wargi ko kaɗan ya ce, "Allah ba inda za ni kin ji ma na rantse. Kuskuren da na yi dama ya isa ba sai na sake wani ba.
Hannunsa ta kamo ta ce, wai ka manta ni ne? Ni ce fa taka Nuratu, Nuriyya Nur ɗinka. Hannunsa ya janye ya ce, saninki shi ne abu mafi muni da ya lalata rayuwata. Har yau ina da na sanin saninki a rayuwata. Banda son zuciya da saninki ya ja min. Baya ta ja ta ce, mene? Ni kake faɗa wa haka? To ba ni takardata in har ka isa, kuma kana son ka tabbatar min ba ka so na. Kai ya girgiza yana neman shiga ciki. Cakumo shi ta ce, ba ni takardata. Na ce useless kawai. Butulu, kai har ka isa? Duk halaccin da na yi maka ka nuna min wai zamanka da ni ba abin da ya ƙara maka, bayan irin dukiyar da na ƙarar. Sau nawa ina keta hazo da kai, na kai ka ƙasashe sun kai 5. Sutura kanta ni nake ɗinka maka, ci da shanka duk da aljihuna nake maka. To wallahi baka isa ba, ba ni takardata. Sake ni Nuratu, ba na son tashin hankali. Wannan kuma kai ta dama, lusarin namiji kawai da ya kasa tsayawa da ƙafafuwansa. Hannu ya ɗaga kamar zai mare ta sai kuma ya dunƙule hannu ya nuna ta da yatsa ya ce, Enough, kin ji na faɗa miki. Ki bar ni da takaicin abin da na aikata, ba na son kuma wani drama daga gare ki. Ni ma kamar wani wawa na zauna ina biye miki a baya. Sai dai daga sanda kika tozarta ni hankalina ya dawo jikina. Na fahimci lallai na tafka kuskure. Wallahi in ba ki kiyaye harshenki ba zan nuna miki bambancin mace kamar matata ta farko da ke matar ƙaddara. Ni yau kake kira matar ƙaddara Hassan, ni Nuratu? To maza ka bani takardata in har mata da 'ya'yan da kake taƙama da su sun fi ni. Yaran naka ma marasa tarbiyya gantalallu. Ransa ya matuƙar ɓaci da kalamanta. A fusace ya ce, ki je na sake ki saki ɗaya. Jakar hannunta ce ta sulale. Ido ta zaro tana ji garin ya mata baƙiƙƙirin. Wai anya Hassan ne kuwa ba canza mata shi aka yi ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, Kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.